Da Allah ya musu dace da shi. Duka wanda ya zo wannan guri, muna fatan Allah mai da shi gidansa lafiya, kuma Allah ya bawa ango da amarya lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara wa iyayensu lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda aka san ɗabi'a ta walima, idan an ce walima, to wani taro ne na farin ciki da taya murna da nuna godiya. Shi yasa duk kowa daga cikin ku a nan tana cikin walwala da jin daɗi da sakin fuska, shi yasa kuka kasa yin shiru ma. So wannan rana rana ce ta alhamdulillah, ta gode wa Allah, rana ce ta nuna farin ciki, amma a bisa tsarin da Allah ya yarda da shi. Ku yi mana uzuri, a ɗan zaman da za mu yi, za mu shagaltu da kiran Allah da jan ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu, su kuma suna buƙatar nutsuwa da shiru. Idan mun gama, za mu ba ku guri saboda za a ci abinci, za kuma ku yi abubuwan ku na nishaɗi da ƙaunar juna da bai saba shari'a ba, insha Allah. Saƙona a tattare da ku iyayena mata shine kamar haka. Abu na farko, wace ce mata ta ƙwarai a bar buga misali? Ina fatan wannan amarya ta hau kan wannan misalai da zan yi ta bugawa na wannan matar kirki, matar ƙwarai, wacce take a bar buga misali. Topic ɗina shine azzauja almisaliya, mata wacce take abun buga misali, abun koyi da ita. Kowace ɗaya a cikinku ya kamata ta sifanci da waɗannan sifofi na ƙwarai waɗanda za a yi koyi da ita. Abu na farko shine ita almar'a ko azzauja almisaliya ita ce matar da duk wani ɗa namiji yake burin Allah ya bashi ita, kuma ita ce matar da duk uwa ta ƙwarai tana ƙoƙarin ta samar da irin wannan yaɗin wacce za a so ta, za a ƙaunace ta, za a yi ribibinta, za a yi burin a same ta a rayuwa. Ko dai ke matar ki zama haka, ko kuma yadda kika haifa ta zama irin wannan yaɗin, wanda da wannan ne rayuwar aure za ta yi daɗi, hankali zai kwanta, za a samu cikakken nutsuwa, har ma a samu 'ya'ya da zuri'a wacce take ta ƙwarai. Ita ce wannan mata da take cike da tausayi da jin ƙai ga mijinta. Dole ne mace ta zama mai tausayi, mai jin ƙai ga mijinta da ya kawo ta gidan aure. A cikin bayanaina da misalaina zan kawo mana misalai da yawa wanda za mu iya gane wacce ce macen da take ta san me take yi kuma tana da tausayi ga mijinta, abokin zamanta. Idanta a cike yake dam da ganin girman mijinta. Da ka ganta ka ga nutsuwa da kwanciyar hankali saboda zaman auren ya kyautata. Zuciyarta tana cike da aminci da natsuwa da yarda da wannan ni'ima da Allah ya mata na aure. Da haka za ta yi iya ƙoƙarinta ta shimfiɗa rayuwa ingantacciya ga mai gidanta da 'ya'yansa da iyayensa da 'yan uwansa da ƙawayenta da abokanan mijinta da surukanta. Duk matar da ba ta da wannan sifa a cikin sha'aninta, To ko da an ganta ta samu duk abin da ake so a ido, to wallahi ba a da kwanciyar hankali da nutsuwa a tattare da ita. Abu na farko shine dole ne duk wata mace ta ji tsoron Allah a cikin sha'anin zamantakewarta na aure. Alal mar'a an takhafa Allah. Ya ke uwa mace, ya ke amarya, ya ke uwar gida, ya ke budurwa wacce baki aure ba, ya ke bazawara, shari'a tana bin ki bashin ki ji tsoron Allah. Dan rayuwa ta aure, rayuwa da miji, zama da shi baya yiwuwa sai da tsoron Allah. Mai tsoron Allah shine wanda yake tunanin mutuwa. Mai tsoron Allah shine wanda yake tunanin kabari. Mai tsoron Allah shine yake tunanin tsayawa gaban Allah a tambaye shi akan duk motsin da ya yi, da wanda aka gani a fili da wanda yake a ɓoye. Ki zama mai bibiyar Ubangiji a cikin jami'in suluk wal af'al, dukkan ayyuka da dukkan shigenki da fice. Me yasa na fara budewa da cewa mace ta ji tsoron Allah? Namiji yana son mace mai tsoron Allah saboda zaman aure da amana baya yiwuwa sai in mace tana jin tsoron Allah. Sau da yawa yau mutum ya zo ya auri mace, ku yi haƙuri, mutum yakan zo ya auri mace amma ya zama ba shi kaɗai ba ne mijinta, saboda ba ta tsoron Allah, tana da alaƙa da wasu mazajen ba mijinta na sunna ba. Da haka yaya mutum zai kuskure je ɗauko matar da ba ta tuna Allah? Yaya za ki kuskure ki tarbiyyantar da yadda ba ta iya tuna Allah a irin wannan zamani da al'amura suka lalace? Ta waya kaɗai ba abin da mace ba za ta yi ba in ta ga dama. Wata mata tana cewa mijinta yana mata wani abu, take ce da shi, kai ni fa Allah nake jin tsoro ba wani ba, idan da ba dan ina jin tsoron Allah ba, ba abin da ba zan yi ba, kuma ba za ka taɓa sani ba. Me yasa na ce da ku ku ji tsoron Allah a cikin mu'amalolinku? Yau ana kawo mana kukan da yawa mazaje sukan zo su tarbiyyanci 'ya'yan da ba nasu ba a cikin gidajensu. Akwai wulakancin da ya wuce mace ta je ta ɗauko ɗan wani a cikin cikinta ta sa mijinta ya ci gaba da wahala akan ɗan wani ba nashi ba? Alaƙat kharijiya, alaƙoƙi na waje na haram, alaƙoƙi wanda ana yin su a ɓoye, an rufe abubuwa. Da ka wajibi ne ya ku iyayena mata, mu tunatar da ku Allah a cikin zamantakewarku, mu tunatar da ku kiyama a cikin zamantakewarku. Ku yi haƙuri, bari ba ku kissa, wani labarin da zai ba ku tsoro. Wani mai gida wata rana yana da 'ya'yansa wajen guda 5, 6, 7. Duka yaran gaba ɗaya kowa yana masa ɗa'a, yana masa ladabi, yana girmama shi, yana bin umarninsa. Sai aka samu wani ɗa guda ɗaya yana da taurin kai, baya bin abin da ubansa yake gaya masa. Ka yi ba zan yi ba, ka daina ba zan daina ba. Wata rana ya ba da umarni ya ce a yi kaza, yaron nan ya fito ƙarara ya ce ba zai yi ba. Mai gidan nan sai ce, wallahi tallahi wannan ba ɗana ba ne. A cikin 'ya'yansa guda 7 ko 8. Aka ce, subhanallah Alhaji, me ya faru haka? Me na tashi hankali, wannan wace irin magana ne? Mata ta fashe da kuka. Ya ce wallahi ba ɗana ba ne, don kuwa ɗana ba yadda za a yi ya zama kullum yana saba min, ba ya bin umarni na. Ya ce a je a nemi ubansa. Matan nan ta sha kuka ta gama, sai ta ce abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ina nema ka rufa min asiri. Abin da ya faru, wannan yaron shekara kaza lokaci kaza kana yawan tafiye-tafiye baka zama, akwai maƙocinka abokinka wane ya yi ta zuwa muna keɓanta da shi, kuma a lokacin ne aka samu cikin wannan yaro.
Amma ni a tunanina ba za ka taɓa sani ba, ba za kuma ka taɓa ganewa ba, saboda yaro ne ya faɗo a cikin tsakiyar 'ya'ya. Sai ce, ai na faɗa, ai ba yanda za a yi ɗanka ka ba shi umarni ka ce kaza, ka ce kaza, ya fito ya yaƙe ka. Ya ce to yaron nan ya harhaɗa kayan sai ya tafi gidan ubansa. Aka sha kuka, aka sha ihu, aka yi duk abin da za a yi. Uban nan ya ce wallahi tallahi ba zan riƙe ɗan wani ba, ke kuma ki je ki istighfari, ki tuba zuwa ga Allah. Wannan misali ne ɗaya na cin amanar aure da mata a wannan zamani suke. Na buga muku misali, na ce ku ji tsoron Allah ya ku iyaye na mata. Aure ba wasa ba ne, aure ba mafarki ba ne, aure ibada ne, aure kulawa ne, aure amana ne. Bai halatta ki kulla alaka da wani miji wanda ba mijinki ba. Bai halatta wani ya zo ya keɓanta da ke ba mijinki ba. Bai halatta wani ya zo ya amfana da gangan jikinki ba mijinki ba. An ci amana, kuma wallahi duk maciyin amana bai gamawa da duniya lafiya. Da haka akwai buƙatar ku aurar da 'ya'yanku ga masu riƙon amana, da mazan da mata. Yanzu wannan misali ne na mace. To wallahi a cikin mazan ma akwai su maciya amanar auren barkatai. Mutum ya zo a aura masa yarinya, ya zo ashe kawai kwaba ce, sunan matarsa ne, amma yana da wasu matan a waje, yana da wasu 'ya'yan wanda ba na sunna ba a waje. Wanda yau abin da mata suke kuka kenan: shin mijina ni kaɗai ce matarsa? Shin na yarda da mai gidana ba shi da wasu matan a waje ba ni ba? Mata suna ƙara da rayuwarsu, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta gyara jikinta, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta gyara kaza, ta yi duk abin da za ta yi, wai don ta ja hankalin mai gidanta kada ya waiwaici wasu. Amma mazan wannan zamanin sai wanda Allah ya kare shi kurum. Akwai wanda ta sani, ya sani, ba ita kaɗai ba ce matarsa. Abinda nake nufi, yana da matan banza a waje. Da haka ina kira ga maza, ku ji tsoron Allah, ku riƙe amanar aure, ku kula da matanku, ku daina zuwa kuna lalata 'ya'yan mutane a waje. Duk wanda ya lalata 'yar wani a waje, wallahi sai an lalata 'yarsa. Wani mutum matarsa tana masa faɗa, tana cewa ka riƙe amanar aure, ka hana ni na fita, shari'a ta hana ni in je ko ina, ina da duk abin da namiji zai iya nema na, amma na haƙura, ni ne kaɗai matarka, kai ne kaɗai mijina, amma kana cusa mun bakin ciki, baka mai da ni mata ba, baka mai da ni kowa ba. Ka ji tsoron Allah, ka kare mun mutunci na da kimata. Amma ina, wanda ya nisa baya jin kira. Yana tsince tsince, yana tsince tsince, yana tsince tsince, yana bi. Sai gashi wata rana an samu yarsa daga cikin 'ya'yansa mata ta zo tana ta amai, tana ta tofe-tofe, tana kaza. Sai uwar gida sai ta ce, Alhaji, yarinyar nan fa alamu yana nuna ciki ne da ita. Ya ce, wace irin magana ce wannan? Ta ce, wallahi ciki ne, ai ni mace ce, na san alamar mace mai ciki. Duk inda mace take, in ta ga 'yar uwarta mai ciki ne, ko ba ta yi magana ba tana iya ganewa. Ta ce a ji a gwada ta. Aka ɗauki yarinya aka je aka yi test, aka gwada, sai gashi abin is affected positive. A ina kika samu ciki? Sai ta ce wa mijinta, irin yawon da kake lalata 'ya'yan wasu shine kai ma yau Allah ya jarrabe ka aka lalata maka naka 'ya'yan. Ba duka, ba zagi, ba cin mutunci, a ji a zubar da cikin yarinya kawai a mata aure. Ku duba yadda Allah ke mutane sakayya a cikin gidajensu ba su mutu ba. To shine aka ce man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk wanda ya je zina da wani, ko ya zina da wata, ko ta je ta miƙa mutuncinta ga wani namiji da ba mijinta ba, to ta sani ta yanki tikitin ta jawo wa 'ya'yanta bala'i ne da masifa. Ku riƙe wannan.
A matsayin nasiha ta ta farko a gare ku, shi yasa nace mata ku ji tsoron Allah, ku riƙe amanar aure. Su ma maza in na haɗu da su a wa'azi zan gaya musu su ji tsoron Allah, su riƙe amanar aure. Na san kuna da matsaloli, kuna kukan mazan ku ba sa muku abin da ya kamata. Wata mace tana cewa, "Malam, kuna ta wa'azi, kun ce a kula da maza, kun ce a kula da aure, kun ce a yi kaza, amma mace za ta zo ta ƙare kwalliyarta, ta ƙare adanta, ta shafa turare mai tsada, ta yi kwalliya, ta gyara jikinta. Wallahi tallahi hajiya, in mai gidan ya zo ko kallon ta ba zai ba. Ya kalle ta ya gani ya ce ya yaba, kin yi kyau, wallahi ba zai ba. To dan Allah ki gaya min, idan mijinta bai yabi kwalliyarta da adanta ba, ina za ta je ta nuna? To mazajenmu yau muna fama da wannan ciwon, ya fi kallon waya. Yau kullum idan sun zo wayoyinsu su ne matansu. Mijinki zai iya awa 3, awa 4 yana kallon mata, mata, mata. Wasu matan ma kin fi su kyau, kin fi su kwalliyar, kin fi su adam, kin fi su kaza, amma saboda shedanci, shedan ya nuna masa kyawun da sha'awar waɗannan mata na waya ko wanda ake turo masa, sai ya fi mai da hankali a kansu ba ku ba. Duk gidan da ya zama akwai cin amana na aure, to ba yadda za a zauna lafiya, za a cutar da juna ne, a wulakantar da juna. Wannan shawara ta farko kenan. Abu na biyu, azzauja al-misaliya, matar ƙwarai abin buga misali, ita ce wato matar da tana girmama addininta, tana girmama aƙidarta, tana girmama tarbiyyar da iyayenta suka kawo ta gidan mijinta da shi. Abin da nake nufin respecting na addini, respecting na aƙida, respecting na tarbiyya, wannan su ne three components da mace take zamantowa cikakkiyar mace mai kima da daraja a idan mijinta kuma a wajen Allah. Da addini da aƙida da kulawa da tarbiyyar da iyaye suka yi. Mukan iya gane wance ta dace, tana da tarbiyya, tana da iyayen ƙwarai, irin mu'amalar da take yi wa mai gidanta. Ku kuma iyayena mata, ina tausaya muku, tsiraicinku yana bayyana a gidajen auren 'ya'yanku. Duk matar da ta kula da 'yarta, ta mata tarbiyya, to ba za ta kunyata a wajen surukinta ba. Amma yau ku yi haƙuri, a matsayinku na iyayena, kun fi mai da hankali akan kulawa da gangan jikin 'ya'yanku da kashe musu kuɗi mazhar wanda yake ya fito fili.
Matan nan suna surutu a baya.
Kun fi mai da hankali akan wannan sama da kulawa da tarbiyyarsu da kunyarsu da kamewarsu da mutuncinsu. Na an musu duk abin da na musu na duniya, amma an ɗauki mace an kai ta gaban mijinta, ba ta zama cikakkiyar mace wanda za a so ta ba. Kamar yaya? Da yawa yau 'ya'yanku kuna ɗaukar su ku kai su gidan aure, wallahi ko abinci ba su iya ba. I'm very sorry to say. Abinci, ku yi haƙuri, yau ta gida da gida za mu yi, mu gaya wa kanmu gaskiya. Da iyayenmu da kakanni, Bahaushe ko Bafulatani ko Kanuri, kafin yarinya budurwa ta je gidan mijinta, duk wani dangin abinci, nau'in abinci kala-kala da za a ɗauki hankalin miji da shi, an koya mata ta iya. Amma yanzu kun basu da WhatsApp da Facebook da Twitter da 2go da wata tsiya, abinda suka iya kenan. Yara malam ga su masha Allah, kaga yarinya iya gani, komai Allah ya mata na zahiri, amma abincin da za ta iya ɗaukan hankalin mai gida da shi ba ta iya ba. In gaya muku wani abu, wallahi tallahi akwai mazan da suna riƙe mata a gidansu ba don komai ba saboda tsabar iya abinci. Yanzu ba magana yar aiki nake miki ba, yar aiki ma ana bata umarni, haɗa kaza, yi kaza, yau abu kaza nake so na yi. Ƙwararriyar mace abin riƙewa a zauna da ita ba za a manta da ita ba, ita ce wannan matar da ta ƙware a kicin, ta zama president a kicin ɗinta. Wani ya yi sabon aure, ya ɗebo abokanai, an cika gida, ya kawo kayan alatu da kayan jin daɗi wa matarsa a yi masa abinci. Ai an ji kunya a ranar.
Yini ta yi a kicin ɗin nan tana zirga-zirga, ashe iyayenta ba su koya mata ba. Wallahi hajiya, soya nama ba ta iya ba. Kin san me ta yi? Da ta wanke nama, tana wanke nama, mai ta yi? Sai ta ɗauka ta sa shi a cikin mai kawai. Wai a haka za ta soya shi, ta yi ta gauraya shi, ta yi ta gaurayawa har sai da ya ja. Ta ce to ya fara nuna kenan. Da ya jajawur, sai da ya fara baki-baki, ta fidda shi ta zuba a kwano. Da ta kai, babu wani mutum guda ɗaya da ya cin wannan nama. Ashe iyayenta ba su koya mata ba, shi nama ba a masa direct entry, dole sai an yi remedial, sai an shiga an ɗan tafasa, an sa masa albasa, an sa spices, an sa kayan ƙanshi da kayan daɗi, sannan daga baya zuwa soya shi. Amma laifinta ne? Ba laifinta ba ne. Wallahi tallahi akwai yaran da daidai da Indomie ba su iya dafawa ba, don ko uwarta ba ta taba kai ta kicin ba. Ku yi haƙuri, na gaya muku, mu gaya wa juna mu gaskiya. Ba gata ba ne ki tirke yarinya budurwa a gabanki, wai gata ba ki koya mata kicin ba. Ba gata ba ne, don ko za ta wulaƙanta idan mijinta. Kuma abu na gaba shine, akwai mijin da shi fa bai sha'awar abincin wata mata ta aiki, shi so yake tamu taste abincin matarsa hannunta, ko da kuma ta shugaban ƙasa ne ko matar waye. Akwai mazajen da su ba su yadda wani ya musu abinci ba sai matarsu, musamman for security purpose. A yanzu mutum zai zo ya bari wani yana dafa mai abinci, wataƙila a yi mai wani abu da ba daidai ba. To me yasa mata ba kwa mai da hankali ku inganta rayuwar aurenku da iya abinci? Da haka matar ƙwarai tana kula da wannan janibi, da imaninta da tarbiyyar da iyayenta suka yi mata, daidai da abinci da za ta raba ko abincin da za ta dafa. Daga cikin kurakurai da iyaye suke yi shine hatta yanayin magana, ana barin yara ba a koya musu magana. Wallahi sai a koya musu. Wallahi yadda kika koya wa yarki rarrafe, yadda kika koya wa yarki tafiya, yadda kika koya wa yarki kaza, haka za ki koya mata yaya ake magana da miji. Kuma ba ku makara ba. Yaran wannan zamani suna da wahalar sha'ani, shi yasa auren wannan zamani baya daɗewa. A yanzu nan a gabana ina hango da yawa daga cikinku, akwai wanda sun haife ni a nan, tana da aure ya fi shekara 50, ban taɓa yin yaji ba. Yanzu akwai auren da za ki ɗaura shi a yau ko a ɗaura shi a yau, ku yi tsammanin da shekara 50 ba a yi faɗa ba. Zamani ya canja. Me ya faru? Kun saki tarbiyya ne. Ummu Hakim ɗaya ne daga cikin manya-manyan mata magabata, tana da ‘yarta budurwa da ta aurar da ita. Sai ta kawo ta ɗaki kafin a kai ta gidan miji, ta sa ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta ce, "To ga wasiyoyina da zan miki in kin tafi gidan miji. Kada a kunyata ni, kada a kunyata babanki. Ki kula da abubuwa kamar haka. Na farko, ki tabbatar kin san me mijinki yake so, me baya so." Matar da ta kware ita ce wanda ta karanta mijinta daka da waje. Ba wani ba ne, na san shi, yana son kaza, baya son kaza. To sai auren ku ya daɗe. Amma matsalar ku ba ku fahimci mazajen ba, su ma ba su fahimce ku ba. Yanzu a nan da zan tattashi wasu a cikin ku mai aure shekara 1, shekara 2, in tambaye ta wani abu related to mijinta, wallahi ba ta sani ba. Misali, a cikin ku mace nawa ne ta san lambar takalmin kafar mijinta? Ba ku sani ba, saboda kuna ganin ba alaka. Kuma zai iya yiwa ki shiga shago ki ga wani takalmi ya burge ki, sai wa mijinki. Daidai da kafar takalmin mijinku ba ku sani ba. Yanzu idan na ce a cikin ku wace ce za ta iya faɗan wanne ne favorite color na mai gidanta, kalan da mai gidanki ya fi so a duniya? Ba ki sani ba. Yanzu dan Allah, mace ba a da buƙatar ta gane mai mijinta ya fi so ya gani? In na san kalar da mai gidana ya fi so, to zan sa fentin ɗakina da falo na irin wannan favorite color na mai gidana, shi za a yi min. Labule na shi za a yi min. Idan zan yi masa kwalliya, dole sai na haɗa da wannan favorite color da mai gidana yake so. Yanzu idan na tambaye ku, Da yawa daga cikin matan wannan zamani ba su san best abincin da mai gidansu yake so ba, ba ta sani ba. Bugawa kawai take ta waye gari ta ce gashi, ta dafa mai, in ya ga dama ya ci, in ya ga dama kar ya ci. Amma iyayenmu da kakanni a da ba su da WhatsApp, ba su da Facebook, ba su da babbar waya, ba su da kaza, wallahi sun san irin nau'in abincin da mai gidansu yake so. Amma ku ba ku sani ba, ba ki sani ba. Yanzu kin san tsawon rigar mai gidanki nan ba nawa yake sawa? 55 ne, 56 ne, 50 da kaza ne? Wai dan in nuna muku ita alaƙar aure dole a samu full intimacy, cikakkiyar haɗuwa da kusanci. Na gama karanta ka, na san ka, ba ka da wata suka da za ka iya yi mun ni ka soke ni, ba ka da shi. To amma ya laifi wata mijinta yana son kaza, in ya zo a breakfast ga abin da yake so, amma ba ta sani ba. Wani mijin yana son abincin kaza a dinner ɗinsa, amma matarsa ba ta sani ba. Wani miji yana fifita abincin kaza a lunch ɗinsa, amma ba ta sani ba. Akwai abubuwa waɗanda na rayuwa ne yau da gobe, ya kamata ku san su, amma kuna sakaci a kansu. Shawara ta ga iyayena mata da ke zaune a gabana, dan Allah ku yi ƙoƙari ku san me mazajen ku suke so, ku zauna lafiya da su, ku san me ba sa so. Ummu Hakim, Umama bintul Haris ta ce wa ‘yarta, karki yadda mai gidanki ya taba jin wari a jikinki. Ya ke amarya, karki yadda ki bari mai gidanki ya ji wari. Kamar yaya? Duk inda mace ta kai mace cikakkiya, tana mai kulawa da kanta. Zan zo ne bayani akan tsafta a gida, muhimmanci da tasirin tsafta wajen mallake miji da riƙe miji. Ta ce da ita, kar mijinki ya zo wata rana ya saka hancinsa a wani ɓangare na jikinki ya ji wari. Kenan me? Ki kula da gyara jikinki. Kada ki bari mijinki ya ɗanɗani wani abu marar daɗi a jikinki, ko da ta kai ga zai sa harshensa a wani ɓangare na jikinki, to kada ya ji wani smelling ko ya ji wani ɗanɗano, taste bad. Ta ce ki gane yaushe mijinki yake bacci, yaushe mijinki yake tashi. Don Allah, a cikinku idan aka jera 100 a cikinku, mace ƙwaya nawa ne za ta iya gane exact lokacin da mijinta in ya kai wannan awa to lokacin baccinsa ne? Ta ce karki yadda ki dame shi da hira in lokacin baccinsa ya yi. Karki damu mai gidanki da surutu a lokacin da yake kwance yake hutawa. Karki tashi mijinki a lokacin tashinsa bai yi ba. Amma yau da yawa daga cikinku mutum zai zo yana gida yana kwance yana hutawa, ya je ofis ya gaji, ya je kasuwa ya gaji, yana kwance, kowace sallama aka yi sai kin zo kin kwankwasa mai kin tashe shi, ana fa sallama. Bai da hutu a gidanki. Da yawa maza suna kuka da ku cewa ba sa samun nutsuwa, ba sa samun hutu a gidanku, saboda case ɗin yaro ƙarami ko wani case da bai kai ya kawo, wani zai zo yana neman sa, wataƙila ma ko ɗan maula ne ko na abu, za ki tashe shi a bacci ba ki damu ba. Da yawa sun fi so su je ofis su kwanta, da yawa sun fi so su je falon abokanan su kwanta, saboda ba su da cover, ba su da wani kariya, ba su da wani tsaro a cikin gidajen matansu. Ki ƙoƙari ki gyara wannan. Ummu Hakim ta gaya wa ‘yarta, ta ce ki tambayi mai gidanki dawa dawa yake so ki mu'amala, dawa dawa baya so ki mu'amala. Da haka yarinya tana zuwa gida, mai gidanta ya zo a ranar angwanci, bayan sun yi sallah, sun yi raka'a biyu, sun yi addu'a, ya daga hannu zai ɗora hannu a kanta zai mata addu'a, sai ta ce, ya kai mai gidana, yi haƙuri, babu wata alaƙar da za ta shiga tsakanin ni da kai yau, sai ka gaya mun me kake so kuma me baka so. A ranar farko ya ce ma yarinyar nan ta kama mun wa'azi, ya ce da ita, maƙota su wane da su wane da su wane da su wane, na yadda ki alaƙa ki mu'amala da su. Maƙota su wane, su wane, su wane, ban yadda ki alaƙa da mu'amala da su ba. Abin da ya sa na kawo muku wannan kisa, Da yawa daga cikin auren 'ya'yanku yana mutuwa saboda mu'amala da ƙawayen da mai gida bai yarda a yi mu'amala da su ba. Ƙawaye yau da yawa suna kashe aure. Ƙawayen mata. Mata yau da yawansu sun fi girmama shawara da ra'ayin ƙawayensu akan ra'ayin iyayensu da ra'ayin mai gidansu. Yau yarki baki saki sa ta a gaba ki ba ta shawara ki ce ga abin da za ta yi ba, wallahi sai ta nemi shawarar ƙawayenta, in sun yarda ta yi, ta yi, idan ba su yarda ba, ba za ta yi ba. Ba haka ba ne? Yaya aka yi kuka yi sakaci, matsayinku na iyaye ya kubuce daga hannunku, ƙawaye suka fi ku tasiri akan 'ya'yanku? Copying ɗin rayuwarsu gabaki ɗaya akan me? Akan ƙawaye suke yi. Kuma dogaro da ƙawa, ba kowace ƙawa ce ake sakin jiki da ita a karɓi shawararta ba, don wata za ta kashe miki aurenki, ta zo ta aure miji. Muna da wannan misalai barkatai bila adadin, ba za su lissafu ba, uncountable. Da haka a nan gurin yana cikin kurakurai da laifuffuka da su iyaye mata suke a gidajensu, aurensu yana mutuwa kuma suna shan wahala a cikin gidansu na aure ba tare da sun farga ba. Abu na uku, matar ƙwarai, matar buga misali, ita ce matar da take nuna soyayyarta ga mijinta over. Idan kina so ki mallake mijin wannan zamani, to ki nuna masa shine last card ɗinki, shi kike ƙauna, shi kike so, ba ki da wani abu sama da shi. Allati tuhibbu zawjaha hubban haqiqiyyan samiyan, matar da take nuna wa mijinta so na haƙiƙa na gaske, son da yake ya taraffa an ragabatin duniyawiyya, ba so ne ake yi masa don saboda abubuwa na duniya da bukatun duniya ba, so ne wanda yake yusiluha ila marzatillah wal janna, zai kai ta zuwa ga samun yardar Allah da samun gidan aljanna. Ki zamanto khair sahiba, abokiyar zama ta ƙwarai, ma'a khair sahib, da miji na ƙwarai na ƙwarai na kirki. Khair mu'ina ma'a khair mu'in, mafi alkhairin mai taimakawa ta mace wanda take rayuwa da mafi alkhairin mai taimakonta namiji. Me soyayya, me ƙauna, yana daga cikin hanyoyin da kuka ɓata, kuka ɓacewa hanya, kuka yi mistaking wato hanyar ƙwarai, shine rashin nuna wa mazajen ku ƙauna. Bincike ya tabbatar yau soyayyar da ake yi kafin aure, soyayyar da ake yi kafin aure ta ninka ninki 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 bila adadin akan soyayyar da ake bayan aure. Ke kin san haka, shi ma ya san haka. Idan ka ga mutum yana magana da yarinya muryarsa ƙasa ƙasa, yadda ka san da wani shugabansa yake magana, to budurwa ce da zai aura, ko da kuwa yana da mata aure. Zai iya ƙanƙan da kansa saboda yana magana da wacce yake nema. Namiji yana rauninsa yana bayyana a hannun mace lokacin da yake neman ta, zai malkato ta ya kawo ta gidan shi. Idan yana magana da mai budurwarsa baya so ki mai magana, ko ba haka ba ne? Zai ce, "Dalla ki tafi ki bani guri, waya nake yi." To watakila da ita yake waya. Idan yana magana da ita baya so a ajiye masa yara a kusa da shi. Idan yana magana da ita ko kiran sallah baya so ya ji. Dan Allah, wannan abin haka maza suke ko ba haka ba? Haka suke. Amma bayan ya aure ta, za ta kira shi waya sau biyar, shida, bakwai, takwas, tara, ba zai ɗauka ba. Da ƙarshen ya ɗauka sai ce, "Wai me kika dame ni?" Wannan shine mazan wannan zamani. "Me yasa za ki dame ni da yawan waya? Kina bi na bashi ne?" Idan ka ji mutum yana kakkausan murya da faɗa ga wata mace a waya, to matarsa ce ta aure ta sunna. Matar ita kuma tana ƙoƙarin ta ga yaya za ta yi. Duk abin da take nuna masa kafin aure, yanzu bayan ya riga ya aure ta, ai ta ga ta gama mallake shi, ta shiga gida, buƙatar ta ta biya, ha, ta shuka, ta tsiro, ta girbe, musamman ma ta fara tara yaya. To yanzu zai ga wulakanci sama da yadda yake tsammani.
Idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna kenan yanzu auratayyar da ake yi aure ne da ake yin sa ana cikin kurakurai, shi yasa kuke wahala, mazan ma suke wahala. Wallahi da za a yi muku hoton gidajen wasu a zaman su na aure, hankali ba zai iya ɗauka ba. Kawai dai matan ne masu haƙuri, masu juriya da tunanin in na kashe aure na ina zan je. Akwai masu zaman aurensu a larura cewa ba zan kashe aure na ba saboda in na kashe ban san ina za ta ba. Allah gyara halinmu. Nana Aisha ta nuna Annabi so, manzo Allah ya nuna wa Nana Aisha so da ƙauna. An tambayi manzo Allah a hadisin Abdullahi dan Amr, hadisin Bukhari, hadisi sahihi: "Man ahabbu nasi ilayk?" Ya manzan Allah, a duk duniya wa ka fi so? Kawai sai ya buɗe baki ya ce Aisha. Da Allah iyayena mata, ina so in tambaye ki, in tambaye ku, a cikin mata guda 100, dan Allah waye mijin da za a tambaye shi a ce a duk duniya wa ka fi so, ya ce matarsa? Waye? Suna iya yi? A'a. Wani wallahi cewa zai budurwarsa, wani kuma cewa zai kanwarsa, wani cewa zai yayarsa. Ke ba ki da matsayin da za ki hau wannan sikeli na farko, ke ce ahabbun nasi ilayya, wanda kika fi ƙauna, wanda ya fi ƙauna a duniya ke ce. Amma Annabi ya faɗa kenan maza ya kamata su nuna wa matansu soyayya da ƙauna. Nana Aisha ta nuna wa Annabi ƙauna. Wannan misali nake buga muku. An zo lokacin da wata rana, wallahi daidai da rantsuwa idan za ta rantse sai ta ce wa Rabbi Muhammad, maimakon ta ce Allah, ko ta ce wa Rabbil Qur'an, ko ta ce wa Rabbil Ka'aba. Rantsuwa idan za ta yi dan Annabi ya ji daɗi, ta faranta masa rai, sai ta ce wa Rabbi Muhammad, na rantse da Ubangijin Muhammad, sai Annabi ya ji daɗi. Amma ranar da aka sha yaji aka hau sama, in ta zo rantsuwa sai ta ce wa Rabbil Ka'aba, na rantse da Ubangijin Ka'aba. Shine Annabi yake gaya mata wata rana, ya ce ya Aisha, ai ina ganewa lokacin da kike cikin walwala da soyayya da jin daɗi gare ni, daidai da rantsuwa idan kika zo yi cewa kike kin rantse da Ubangijin Muhammadu. Amma ranar da aka samu ɓacin rai da damuwa, ko sunana ba za ki kira ba, sai ki ce wa Rabbil Ka'aba. Malamai suka ce wannan in ya nuna wani abu, yana nuna ashe duk inda aka kai da soyayya da ƙauna, wata rana tsakanin miji da mata za a samu ranar da za a ɗan haura sama. Tunda Annabi ma sallallahu alaihi sallama matarsa ta nuna fushi ko ɓacin rai a kansa ko kuma a kan zamantakewarta, har ta zo rantsuwa sai ta ce wa Rabbil Ka'aba. Nana Aisha akwai lokacin da ta ce wa manzo Allah za ta tafi gida, lokacin hadisul ifk, ta ce ka ba da dama in je gidan iyayena. Annabi ya ce tafi gidan iyayenki. Kenan yana iya faruwa. Nana Hafsa ta nuna fushinta ga Annabi wata rana. Abin da ya faru shine wata rana ba ta nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya keɓance da wata baiwarsa, baiwa ya keɓance da ita a ɗakin Nana Hafsa. Kishi irin na mata ya kama ta, ta ce yanzu ya Rasulallah, ka zo ɗakina kuma ka kira wata baiwarka ka keɓance da ita. Sai ta fashe da kuka. Ma'ana yaya za a zo ɗakinta a keɓanta da wata mace? Karki manta halal ne gare shi tunda baiwarsa ce, kamar matarsa ce. Amma Annabi ya bata haƙuri, ya ce ki haƙuri. Shine Allah ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Yakan je gidan matansa, suna bashi wani abu kamar zuma, kamar wani abu na sha. Nana Aisha da ita aka kukkulla, Allah ya mata rahama, kishi ya ɗauke ta cewa yaya Annabi zai rinka zuwa wani gida ana bashi wani abu yana sha? Wata mata ce mai kula da miji a cikinsu, ko ba girkinta ba, idan ya zo sai ta ɗauki wani abu ta bashi. Ta ce idan Annabi ya zo ɗakin kowace a cikinku, ta ce masa yaya na ji bakinka yana wari? Da Allah malama ki duba kishin mata. Wani a gida Annabi aka yi wani abu. Wai ashe kullawa aka yi, mitin aka yi don a hana Annabi shan wannan abin da wata mata take bashi in ya zo gaishe ta a ɗakinta.
Kuma shi Annabi ba abin da yake a rayuwa irin a ce wani abu yana wari a tattare da shi. Dan ba zai yi wani abu yana wari a Annabi, a cikin Annabi. Kawai sai ce zuma ce wacce take bani kuma na daina sha. Daga cikin sababin saukan wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika, akwai wannan magana. Wata rana na Zainab binti Jahsh, matar Annabi ce, suna kunnen doki wajen samun matsayi da soyayyarsu a wajen Annabi. Ana cewa wai Aisha ne number one ko na Zainab ce number one. Zainab ta dafo abinci mai banƙaye, abinci mai mutuntawa, abinci da Annabi yake sha'awa, yana ɗakin Nana Aisha. Sai ta aika ta ce a kai masa. Aka ɗauki wanga abinci aka kai wa manzon Allah, yana ɗakin Aisha. Ki kwatanta abin da ya faru. Wallahi ɗan aikin da ya zo sai Nana Aisha ta yi wuf, ta ce meye wannan? Sai aka ce abinci ne aka kawo maka daga ɗakin Nana Aisha, ai daga ɗakin Nana Zainab. Aisha ta ce meye? Aka ce ai gashi. Ta sa hannu ta buge wannan abincin ta zubar da shi. Kin ga kishi. A sha gidan Annabi ma ana yin kishi. Ya kamata mai gidanki ya ɗaga miki kafa in kin ɗan yi wani kishi ya ɗan ƙyale ki. Ta zubar da abincin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi treating wannan case ɗin cikin sauƙi. Yace ha gharat ummukum, ummul mu'minin Aisha, kishi ya kama ta, tayi kishi yau. Gharat ummukum. Yace to Nana Aisha, sai kin biya abincin nan, sai kin biya wannan akwashi. Kuma Nana Aisha haka ta biya abinci, ta biya wannan akwashi, amma bai zage ta ba, bai dake ta ba, bai mare ta ba, bai wulaƙanta ta, bai mata kaza, bai mata kaza ba. Na ba ku waɗannan misalai ne ya ku iyayena mata, ku gane cewa rayuwar aure ta ginu akan haƙuri. Dole duk yadda kike son mijinki sai ya ɓata miki wata rana, haka kuma duk yadda mijinki yake son ki sai kin ɓata masa wata rana. Ashe wajibi ne miji ya shiga makarantar haƙuri, wajibi ne mata ita ma ta shiga makarantar haƙuri. Matar ƙwarai ita ce mai riƙe amana kuma mai cika alƙawari ga mijinta. Matar buga misali kenan, alzaujatul wafiyya, wanda tana ƙoƙarin kiyaye amanarta ta aure. Da aka tambaye ta wa kike so ne shi kika yadda za ki rayu da shi, to ta riƙe wannan amana kuma tana yi masa duk abin da ya kamata. Ita ce matar da duk ɓacin rai baya sa ta daina yi wa mijinta hidimar da ya kamata ya masa. Ita ce matar da fushi baya sa ta ƙi ta sauke nauyinta na hakkin auratayya. Daga cikinku akwai masu yawan tambaya suna faɗa tare da ɓacin rai, malam ya yi min wulaƙanci, mijina ya tozarta ni, mijina ya yi min kaza, malam ni ma in ya neme ni a shimfiɗa ba zan yarda da shi ba. A'a, ba a yin haka. Kada a yi laifi guda biyu, shi ya shiga hakkinki, ke ma ki zo ki shiga hakkinsa. Malam tun da ya mun wulaƙanci ni ma wallahi ba zan mai abinci mai daɗi da yake so ba. A'a, ba a yin haka hajiya. Tun da ya zo bai biya min buƙatata ba, ni ma zai zo neman biyan buƙatarsa, ba zan ba shi ba, ba zan biya mai buƙatarsa ba. A'a, ba a yin haka. Mata ta ƙwarai ita ce alwafiyya, tana cika alƙawarin da ta ɗauka wa Allah na yi wa mijinta hidimar da ya kamata ta yi masa, ko da daɗi ko ba daɗi. Duk da cewa babu daɗi yanayi da miji zai zo ya wulaƙanta matarsa, ya tozarta matarsa, ya zagi matarsa, ya daki matarsa, ya ci mutuncin matarsa, sannan kuma ya zo ya nemi biyan buƙatarsa akan matarsa. Babu daɗi, ba za ta ji daɗi ba, kuma hankalinta ba zai kwanta ba, kuma ba lalle ya samu abin da yake so ba. Amma a shari'a ana bin ki bashin ki ba wa mijinki dukkan hakkin da ya kamata ki bashi. Fushi kada ya sa ki ki bashi abin da ya kamata ki bashi na hakki na shari'a. Don haka akan iya samun saɓani tsakanin miji da mata, to amma ana so ki zama ke mai haƙuri ce, kuma mai tuna cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ki. Ya zo a hadisi cewa duk matar da mijinta ya kiraye ta a shimfiɗarsa ta ƙi ta amsa masa kiran da ya mata, Za ta kwana mala'iku suna tsine mata albarka. To ina ga matan da suke ƙaurace wa mazajensu yau? Akwai mai gidan da ya gaya mu, ya ce wallahi malam, kullun dare zuwa nake ƙofar ɗakin ta ne ta bugawa, sai ne minti 15 ina kwankwasawa. Ta ce meye wai? Wai meye? Ni bacci nake ji, ka dame ni. Ya ce haka zan yi kwana in koma in je in ta birgima. Akwai wanda take haɗa shi da 'ya'yanta, ta tara masa ƙananan 'ya'ya, ita kuma ta tafi ɗakin ta ta kule. In yayi magana ce da Allah ka ƙyale, na gaji. Akwai wanda take da'awar ba ta da lafiya na ƙarya, ta yi ƙaryar rashin lafiya. A matan wannan zamani akwai masu da'awar haila ta ƙarya da al'ada ta ƙarya. Mijinta ya neme ta, ta ce al'ada take. Sannan kuma ku zo ku zarge su in sun zo suna neman wasu mata a waje. Akwai wanda suke shimfiɗa wa mazajen su sharaɗi, idan ya yadda ya tsallake wannan sharaɗin zai gane kuransa. Duk kuna yi. Akwai waɗanda albashi suka sa sai an biya su albashi, ba za a biya buƙata a kansu ba sai an biya kuɗi. Duka kuna yi. Akwai wanda tana da wani nau'i specific na abinci da abun kwaɗayi, idan mijinta ya zo neman ta sai ya taho da wannan a leda. In bai zo da shi ba kar ma ya tinkare ta. Daman ta gaya masa kawai, kar ka tinkare ni idan baka zo da tsire a cikin leda ba, ko wani nau'i na madara, ko wani nau'i na lemo, ko wani nau'i na chocolate. Duk kuna yi. Wannan ba sifar mata ce ta ƙwarai ba. Idan kuka haramta musu hakkinsu a kanku, wallahi za ku sa su je su nemi hakki na haram a waje. Abu na biyar, matar ƙwarai ita ce wadda take kiyaye wato alfarmar aure. Menene kiyaye alfarmar aure? Kiyaye sirrin miji, kiyaye girmama miji, kiyaye umarni da dokar miji, yin abin da miji yake so ko da ke a ranki ba kya so. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da kana kallanta sai ka ji farin ciki. Dan Allah haka kike? Dan Allah hajiya haka kike? Mai gidanki da ya ganki sai ji daɗi? Yaya ake yi a samu farin cikin miji idan ya kalli mace? Kulawa da kai, tsafta, yawan murmushi, sakin fuska, ba turbudewa ba. Da yawa daga cikinku fushinsu ya yi yawa. Kullum mijinki baya ganin dariyarki. Wata ce, ya isa, ya isa ga haƙorina in ya ɓata mana. A turbune fuskarta kamar fuskar saniya. Ba rahama, ba tausayi, ba suke wa miji fuska, ba masa walwala ne ji daɗi, alƙalli ya ji cewa fuskar ki ta yi masa, ba kya yi. Manzo Allah ya ce wa idza amartaha a'ta'atka. Ita ce matar da kana ba ta umarni za ta yi maka da'a. Hajiya yi kaza, take za ta shi ta yi saboda umarni ne namiji. Daina kaza, za ta daina wannan abun. Wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Manzo Allah ce ita ce matar da idan mai gida baya nan, idan mai gida yayi tafiya, za ta kiyaye masa amanar aure. Ba ta zuwa ta kai kanta ko ta gayyato wasu gidan mijinta a yi lalata da ita. Ba ta buga waya tana hira da wasu. Matar kirki ba ta chatting da mazajen wasu. Matar kirki ba ta buɗe waya tana kallon hotunan wasu mazaje. Matar ƙwarai ba ta ba da shimfiɗar mijinta ga wani. Wata mata ta bugo min waya, ku ji wannan kisar. Ta ce malam, wannan wace irin rayuwa ce? Na ce me ya faru? Ta ce a sa maka ido, a zo a takura maka, wai mai gidana wai baya nan, wai yana wata ƙasa, wai na kira mai gyaran wuta ya ce bai yadda ba, ya ce kaza kaza. Ya buga mun waya ya ji motsi, sai ya ce wai mu yi video call, ina so in ga waye a gidan. Ta ce ita bata yadda da wannan tuhuma ba. Ya ce shi bai yadda mai gyaran wuta ya zo ya gyara masa wuta daga isa sai matarsa ba. Bai yadda mai gyaran kaza ya zo ba, bai yadda mai kaza ya zo ba. An sa mata ido, an takura mata. Na ce hajiya ki yi haƙuri, lokaci ne ya canja, dole ne a yi rayuwa da ku mata, a bibici sha'aninku man to man, bumper to bumper. Dole ne namiji ya sa ido akan matarsa, ya lura da shige da fitanta, ya gane da wa take alaƙa.
Saboda kar a zo a yi maka illa a gidanka. Na ce kada ya tuhumce ki, don ba a son aure da tuhuma. Kada ya zarge ki, ba a son aure da zargi. Amma masoyin miji shine yake bibiyar dawa dawa kike mu'amala, dawa dawa kike alaka. Da haka Annabi ya ce matar ƙwarai ita ce mai kiyayewa mijinta yayin da baya nan. Amma yau ana kawo kuka da yawa, mazajenku suna karɓan wayoyinku, suna ganin alaƙoƙin da ba sa so. Wani miji ya karɓi wayar matarsa, wayar ta lalace, ta manta, ta manta, ta manta. Kawai sai ya ga chatting, an gyara waya, sai ji ɓurrin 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 ɓurrin, message yana ta shigowa. Sai ce, "Kai, wannan matan mai kike haka?" Ya buɗe wayan nan, kawai sai Allah ya sa ya faɗa kan wani chatting. Ku ji wannan. Yana dannawa sai kawai ya ga hoton wani tsirara, daga shi sai gajeren wando, ya aiko wa matarsa. Yana cewa mutumiyar yanzu a daidai lokacin ƙarfe kusan 12 na dare ko 1, ina mutumin yake? Wai mijinta shine wai mutumin. Sai ta ce a chatting din, sai ta ce, "Banza, yana ce yana ta bacci." Kin ji, mijinta ne banza. Tana hira da boyfriend ɗinta, tana cewa mijinta banza. Sai ya ce mata, "Ya alƙawarinmu?" Ai ita kai ta tambaya, "Ya alƙawarinmu?" Ta ce, "Yana nan. Yanzu ciki na wata 6, ina haihuwa zan kashe aure. Za ka aure ni?" Sai ya ce, "Ƙwarai kuwa." Wannan a chatting aka samu. Daidai ne wannan? Wannan ba cin amana ba ne? To ina magana Annabi ya ce ki kiyaye sirrin mijinki ko ki kiyaye aurenki? Sannan da yawa mata ba su da kiyaye sirri. Duk abin da mijinta yake da shi sai ta gaya wa ƙawaye ko abokanai ko iyayenta. Daga cikin matsalolinku da kuke samun ciwon kai da damuwa shine bakinku baya iya shiru akan mu'amalolinku na aure da mazajenku da sirrin mazajenku. Mijinki me ya mallaka, ƙawayenki sun sani. Mijinki bai da lafiya, yana da wata larura ta ɗa namiji, sai kin gaya ƙawaye da sunan a baki shawara. Kuna tona asirin mazajenku a gurin ƙawayenku. Duk abin da mai gidan ke gaya miki da daddare ƙarfe 2, ƙarfe 3 na dare, ya mutunta ke gaya miki, amma a banzan bazaran ƙawaye za su zo kawai ki ba su wannan zancen free of charge, ko kobo ba su bayar ba. Yaya za ki zauna lafiya da mai gidanki alhali bayi da asiri, ba a kula masa da sirrinsa? Abu na ƙarshe, ana nuna min lokaci yayi, da nake so na rufe da shi. Don Allah iyayena mata, ku kula da abubuwa kamar haka. Akwai abubuwa da suke faruwa wanda yake ba su da daɗin ji, ba su da daɗin gani, akan mu'amala da waya da ɗaukan hotuna. Ni da nake muku magana, ni Abdallah, ni ƙungiyar masu sai da wayoyi second hand na waya, tsohuwar waya da sabuwar waya, sun same ni cewa, "Malam, wannan amana ne, duk da ka samu mata ka gaya musu su kiyaye, akwai matsaloli dangane da sayar da waya a canja a sai sabuwa." Me yake faruwa? Ya ce, "Malam, matanmu suna da rauni. Mace takan zauna ta ɗauki hoton kanta da kanta, ta yi tsirara, ta cire kayan jikinta, ko ta ɗauki hoton mijinta, ko ta ɗauki hoton kaza ɗinsu, sai su manta su yi saving ɗin wannan videos ɗin ko pictures ɗin a cikin wayoyinsu. Sai waya sai ta ɓaci, sai a ce a je a sayar da ita, ai kakara a bani wata, ko kuma ta ce ta gaji da wayan nan, za ta canja waya, ta kai tsohuwa a baki sabuwa. Ta manta ba ta yi deleting wannan hotuna da videos da ta ɗauka ba." Ya ce wallahi akwai hoton mutanen kirki masu mutunci, matansu sun ɗauki hotonsu, ko sun sani ko ba su sani ba, abin bakin gani. Malam, akwai hoton matan manyan mutane sun yi tsirara, sun ɗauki hotunansu, ko sun tura wa mazajensu, ko sun yi menene, sun manta. Wata kuma ta shigar da hoton wani guri da ba za ta iya deleting ba. Akwai wanda ko ka goge wani abu a waya, zai iya retrieving ya dawo da wani abu. Da haka kuna yin kuskure, ina ba ku shawara ku gyara. Yanzu a wannan watan, abin da yake hadisu sa'a, abin da yake yawo yanzu a social media, wani abun kunya da aka yi, shi ma na ce zan gaya muku don ku gyara. Malama, wata mata ce mai gidanta baya nan, ya yi tafiya, ya ce da ita ta kwaɓe kayanta, ta yi tsirara, ta ɗauko masa hoton jikinta da komai da komai nata. Ki ji da kyau. Na farko, Ku fahimci bayani na, halal ne mijinki ya ga ko ina naki, mijinki halal ne. Amma ɗanki fa, amma ƙawarki fa, amma 'yan social media fa, haramun ne su gani. Da haka wannan mata, soyayya, ƙauna, yadda, mantuwa ya ɗauki hankalinta, ta je ta ɗauki hoton kanta. Malam, abun bayi da kyan gani, abinda ba a nunawa sai da ta ɗauki hotonsa. Komai kin ji, komai ko babu abin da ba ta yi bidiyonsa ba, ta naɗe ta tura wannan mutumin ya gani. Dan Allah in tambaye ki, ko mijinki ne, in kika yi masa wannan abin kika tura masa ya gani, me zai karu da shi in ban da ƙara tayar masa da hankali a inda yake? In ba mai tsoron Allah bane, ya je nemo wata matar ya biya bukatarsa a kanta. Me zai karu da shi bayan maganganun da kike gaya masa, bayan hirar da za ku yi na ƙauna da soyayya, bayan text message da za ki yi masa na jin daɗi, sai kin yi tsirara kin ɗauki hotonki kin nuna masa? To abin da ya faru shine, malama, yaya aka yi kawai wata sai suka yi faɗa, sai aure ya mutu. Wallahi sai ya ɗauki wannan bidiyon, yake za ki ga rashin mutunci. Ya ɗauki wannan bidiyon kawai ya sake shi a social media. Yanzu shine abin da ake yawo ana ta kallo, ga matar aure tsirara, marasa imani suna ta yaɗawa suna dariya. Kuma ta kuskura komai nata har al'aurarta sai da ta buɗe ta yi bidiyon ta ɗauka ta nuna mai. To shawarar da muke bayarwa a nan, ku daina yadda kuna tura hotunanku na sirri ga kowaye a duniya. Me yasa? Saboda al'amura sun canja. Yanzu misali, mai gidanki kin tura mai a wayarsa, zai iya yiwa abokinsa ya karɓo ya sai yana dubawa, ya kwafe hoton ya tura shi wayarsa, ba zai yiwu ba? Zai iya yiwa ya ba wa yaron ya sa masa kati, ya shiga gallery ɗinsa ya kwafe ya ɗauke, ba zai yiwu ba? Zai iya yiwa yaransa ƙanana, ‘ya'yanki, su je su buɗe suna dube-dube, tunda yara suna duba wayoyin babansu, su je duba, su je su ganki tsirara, hajiya, abun kunya, abun tozarta. Haba, yaya kin girma ba ki san kin girma ba? Yaya baki da wayo? Yaya baki da basira? Yaya baki da kaza? To ku kula da wannan, it's a big mistake, kuma ba a iya correcting ɗinsa. In hoton ki ya riga ya shiga duniya, to ya riga ya shiga. Da haka a daina yarinta, kuma a rinka tunawa al'amura suna iya canjawa. Mai gida akwai abubuwan da za a iya masa da yawa na faranta masa ya ji daɗi, a kwantar mai da hankali, amma duk abin da zai iya jawo miki matsala, to akwai damuwa. Haka mutum ya zo tsakaninki da mijinki kuna wasu abubuwa na sirri, kawai sai ku sa bidiyo saboda kuna da manya-manyan wayoyi, ba daidai ba ne. Yanzu an kawo mana labari saboda lalacewar mutanenmu, mutum zai zo kwanta da daddare da iyalinsa saboda rashin kirki da rashin addini da rashin tarbiyya, mutum sai ya kunna bidiyon wayarsa ya haska wuta yana saduwa da iyalinsa, wai ana taping. Ina za ku kai shi? Me haka? Wani irin rashin tunani ne wannan? Ko dabba ba za ta yi wannan ba. Da haka ku daina yi, bai da kyau. Yanzu wani yaro saurayi ne matashi, yarinya ce yake neman ta, bai ba aure ta ba. Kun ga kurakuran da 'yan mata suke kenan. Kawai sai je sa ta yi kaza, ta ya zo hira fa, sai ta yi haka, sai ya ɗauki hotonta, sai ta yi haka, ya ɗauki hotonta. Wata ce ta yi tsalle, ta ɗan yi rawa, yana ɗaukan hoto. Wace soyayya ce wannan ta rashin hankali? Ya zo ya naɗe gabaki ɗaya, ya sa ta cire ɗan kwali, ya ɗauki hoton, ta cire rigarsa, ya ɗauki hoton breziyarta da waye-waye da sauransu duka, ta yi ta gama, kuma bai aure ta ba. Kawai sai ya rinka threatening ɗinta da wannan hotunan da ya ɗauka nata, saboda ai baki da wayo, ai wawiya ce ke, ai wauta kike yi. Da haka akwai abubuwa blunders na kurakurai da kuke ta yi wanda ya kamata ku gyara. Ina addu'a ta musamman ga wannan aure. Ba zan manta ba, zan kirayi ango, dan uwa matashi da Allah ya yi masa wannan aure, ta dalilinsa muka haɗu, Maina Alƙali Usman, da shi da amaryarsa Samira Lawan a Maina. Muna muku addu'a Allah ba ku lafiya, zama lafiya. Ubangiji Allah ya ba ku successful zaman aure mai daɗi. Kuma nasihun da aka yi, ina fatan amarya ta ji, za kuma ta kiyaye. Shi ma miji, insha Allah idan an je wa'azi za a isar masa da saƙon da ya kamata. Ina addu'a ta musamman ga iyayen amarya, Hajiya Hadiza Alƙali Ita mahaifiya kenan, da kuma Alƙali Baba Usman, wanda shine mai gida IG, wanda shine uban ango, da kuma Hajiya Hajara Alƙali, wanda iyaye ne ga wannan ango. Duka muna musu addu'a, Allah ya albarkaci rayuwarku. Dan ku muka haɗu a wannan wuri, kuma dan ku muka yi wannan nasiha da girmama 'ya'yanku da mutunta su. Sannan muna addu'a ga Hajiya Falmata Lawan Maina da Hajiya Alhaji Zanna Lawan Maina. Muna addu'a, muna roƙon Allah dukan ku gaba ɗaya a matsayin ku na iyayen masu aure, Allah ya bada lafiya da zaman lafiya, Allah ya sa alheri a cikin wannan aure, Allah Ubangiji ya kaɗe dukkan fitina, ya kaɗe dukkan wata masifa. Kuma muna daɗa ba da shawara, kamar yadda kuka mutunta wannan aure, to da Allah a yi protecting dukkan image da zai iya sa a taɓa mutuncin iyayen wannan yara. Duk abin da ya kai ga saɓan Allah, ku yi ƙoƙari ku mutunta iyayenku, kar ku yi shi, kada ku yi. An zo an yi walima, an yi wa'azi, an faɗakar, an yi wa'azuka a manya-manyan masallatai a garin nan, an yi hudubobin Juma'a saboda wannan aure. An zo an yi wannan walima, an tara ku, ga iyayenku nan datta duk sun haɗu, ga su a gabana. To da Allah kada a bari a yi wani abun da yake na ƙazanta da za a ɗauki hotuna ana yaɗawa a ce a wannan aure ne aka yi wannan ƙazanta. Amanar Allah ce dan na gaya muku gaskiya, saboda yanzu lokaci ne na yaɗa hotuntuna marasa kyau. Kar ku taɓa mutuncin iyayen mazajen nan, kada ku taɓa mutuncin addinin su. Kuma muna fatan Allah ya bada alheri, ya bada zaman lafiya. Ina gaisuwa da addu'a ta musamman ga manya-manyan baki da suka zo high table. Muna tare da su cikin abokanan shi mai girma IG, sannan da kuma 'yan uwansa da 'ya'yansa da ango da abokanan ango da ita kanta amarya da ta ke a wannan wuri. Dukansu muna fatan Allah sa albarka, Allah kuma ya ba da lafiya, zaman lafiya. Jami'an tsaro da suka taimaka mana wajen inganta wannan guri da ainihin wato kyautata zaman wannan guri da ba da tsaro a wannan guri, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku girma, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Kun kyauta, Allah ya kyautata muku. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.